عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ أثارا، وخير نزار خير حي وهالك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا جماعة ‘yan uwa waɗanda ke tare da wannan gidan talabijin da gidan rediyo na Bakandamiya wanda ke gabatar da wannan shiri na mai suna Mimbarin Musulunci. Alhamdulillah, in ana tare da wannan shiri dai muna cikin bayani ne akan darussan da watan Ramadan ke koyar da mu, kuma ya kamata su zama mun ci gaba da su har wani watan azumin ya zo. Kamar yadda an san mun yi bayani can baya cewa duk wata ibada da Allah ya wajabta da duk wani abin da Allah ya sa ya ce a yi, to yana yi ne a yi shi ne don akwai wasu abubuwa cikin su kuma ci gaba. In Allah ya kai mu muka zo wurin sauran abubuwan da irin darussan da sallah ke koyarwa, da irin darussan da azumi ke, zakka ke badawa, da irin darussan da aikin haji ke bayarwa, to za a ji suna da yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka shi yasa yin bayani da darussan da azumi ke bayarwa yana da muhimmanci. To muna cikin irin darasin da shi watan Ramadan ke koyarwa, hususan wajen infaki, ma'ana ciyarwa da ɗauka abu a bayar saboda Allah. Watan azumi wata ne zaka ga mutane da yawa suna ɗauka abubuwan suna bayarwa. Mun yi bayani falalar ciyarwa saboda Allah da ɗauka abu a ba da saboda Allah, da cewa Allah yana gaggauta saka mutum, kuma shi ciyar wannan tana daga cikin abubuwa waɗanda suke muhimmai, waɗanda ake suke sa soyayya tsakanin bayan Allah tsakanin su. Don duk mutum da ka ɗauki abu ka bashi, to zai ji yana son ka ƙwarai da gaske, kuma tana jawo, tana rage jin zafi a ciki. Shi yasa aka wajabta zakka. Mutum kullum yana da ganin ka kana da abu, kana da abu, to sai ka ɗauka ka bashi, to sai ka ga ya ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma an rage jin zafi. Akwai wata aya da ke cikin Suratul Baqara wanda Allah ke faɗa na cewa ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. To akan wannan aya Malam Shaykhul Islam ya faɗa cikin tafsirin sa Fi Riyadit Tafsir, yake cewa duk mutumin da ya ɗauko sadaka zai bayar, ya ɗauko infaki zai bayar, to ita infakin ko sadaka da ka ɗauko zaka bayar ko alherin da ka ɗauko zaka bayar zai yi magana kamar guda biyar haka. Shi abin sai ya ce, ita sadaka sai ta ce, da ni ƴar kaɗan ce, amma yanzu ka maida ni mai yawa. Dan da ka ɗauki abu ɗaya ka ba da, to wurin Allah sakamakon da Allah zai maka in mataki na 10 kake sai baka 10, wani sai a ɗauka a bashi 70, wani sai a bashi 100, wani sai a bashi, sai a turo mai kawai. Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Dan shi ba da lada wurin Allah kamar ma'aikata ne a ma'aikatar gwamnati. In mutum na suna aiki da shi mataki, kowane in ka je ma'aikata to akwai matakin da yake da albashi. Wannan yana mataki na kaza, wannan yana mataki na kaza, wannan yana mataki na kaza. To in kuka shiga masallaci kuka yi sallah, to ba irin lada ɗaya za a ba ku, kowane matakin da yake wurin Allah to shi za a bashi. To saboda haka sai ita sarƙar nan ta ce da ni yar kaɗan ce, amma yanzu ka yawaita ni. Wa kuntu sagira, da ni ƙarama ce fa barka ni, amma yanzu ka maida ni babba. Can cikin darasin mu da ya wuce an ce Allah na renon sadaka ya maida ta kamar yadda mutum zai ba da loma guda ɗaya, amma ya je same ta wurin Allah ta kai dutsen Uhud girma. Kullum Allah yana ƙara ta. To kaga da ta kaɗan ce, amma yanzu ka girmama ni. Yace da ni fa kuntu faniyan, da ni ƙarara ce fa abqaita ni, amma yanzu ka wanzar da ni. Duk abin da ka cinye ko ka ɗaura ka kashe to ya zama ƙararre, amma da ka ɗauka ka ba da kyauta, ka ba da sadaka, to ya koma hannun Allah. Shi Allah albaki ne. Saboda haka da ka ba da shi ya ji wurin Allah, to ya zama wanzaje, wani abu sai ka sami wurin Allah kuma sai amfani ka ila mai kiyama. Shi yasa magana ta uku sai ta ce da ni ƙararra ce, amma yanzu ka tabbatar da ni na zan tabbatar ta. Da tsaro na ake.
Ma'ana da kai ke tsaro na. In mutum na da dukiya, kaga zai samu masu gadi, zai samu kwaɗuna, zai samu kyawaye, zai samu banki ya kai ya aje, kan dai a zo a ɗauke. Kaga da kai ke tsaron dukiya, to amma yanzu ni ke tsaron ka, haka za ta ci. Da kai ke tsaro na, amma yanzu ni ke tsaron ka. Dan ka ɗauki abin ka ka ba da, to za ka shiga cikin tsari na Allah.
To saboda in ana sadaka, to akwai kisoshi da yawa da suka zo suna nuna cewa in mutum ya yi sadaka, to sadakan nan tana sa Allah kare shi. Magana ta biyar ta ce da ni maƙiyarka ce, amma yanzu ka mai da masoyiyarka. To saboda haka ashe ya kamata mu ƙoƙari mu riƙa ɗaukar kuɗinmu da dukiyarmu da abincinmu mu riƙa ciyarwa kamar yadda muka koya cikin watan Ramadan. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka ce, ita sadaka na cewa tana kirari, tana cewa da ni ƙararra ce, amma yanzu ka wanzar da ni, ka mai da ni wanzazza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa a cikin Riyadus Salihin, wani hadisi wanda shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidansa, dama ya yi umarnin a yanka akuya gidan. Da aka yanka akuya sai ya ce a rarraba ta. To da ya shigo shi manzo Allah sai ya tambaya, ya ce to wai akuyan nan akwai an rarraba? Sai shugaban Aisha ta ce radiyallahu anha, ya ce ai duka an rabe duka baki da ba abin da ya saura sai ya karfata guda ga da muka rage wanda za a ci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba haka zaki ce ba, ki ce dai duk ta wanzu duka baki ɗaya, sai dai wannan karfata ta kaɗai ce bata wanzu ba. Ma'ana wannan duk ta je wurin Allah ta zama wanzazza, wannan ko da kika rage kika ce wannan ita ce za mu ci, to ita ce kaɗai ba muka yi asarar ta. Waccan duk ta koma wurin Allah ta zama wanzazza, tana tabbatatta wurin Allah. Wannan ko da kika rage kika ce ita za a ci, to ita ce kawai ta rage wanda ba wanzazza ba. To saboda haka ita ce bata ƙara, ita ce ƙararre wannan wanda kika rage, wanda kika aje. Amma waccan ita ce ba ƙararra ba, wannan wanda kika aje ita ce ƙararre. To saboda haka ashe kaga kamar yadda muka yi bayani wannan kisa da Malam Shehul Islam ya bayani, ya ce da ni ke da can ni ƙararra ce, amma yanzu ka wanzar da ni. Duk abinka wanda ka ɗauko ka ba da, in abincinka ne, in kuɗinka ne, in tufafinka ne, in mene ne ka ɗauko ka ba da, to kuma ka maida shi wanzajje, ya koma hannun Allah. Shi ko Allah albaki ne, Allah bai karewa. To shi ma wannan abin ya shiga cikin halara ta Allah, ya zama albaki, bai karewa. Saboda ya kamata mu yi ƙoƙari mu riƙa sadaka, mu riƙa badawa. Saboda haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kamar da muka bayani can baya, ya ce dukkan mu kowa ya san dukiyarsa da dukiyar magajinsa da dukiyarsa ƙwarai da gaske. Saboda haka ya kamata mu riƙa son kanmu, mu riƙa ba mutanenmu, mu riƙa taimaka ma ƴan uwanmu, mu riƙa tabbatar da cewa ba da wannan ba ragewa take ba ƙwarai da gaske. Allah na ci faɗa na cewa man dallazi yuqridullaha qardan hasana fa yudha'ifuhu lahu ar'afan kasira. Wane ne zai ciyar da dukiyarsa ya ba Allah bi kyakkyawa? An ce rance, to ba rance ba, shi Allah bin shi. Ibn Ata'illah wani malami ne wanda ya rubuta littafi ana ce Hikamul Ada'iyya, yana cewa yana daga faral Allah, kai ya halicce ka, da ya halicce ka sai ya ɗauki dukiya ya baka, kai nashi ne, dukiyar tashi ce, kuma sai ya dawo wurinka yana cewa Allah taimaka mani ka yan mani. Ka gane ku? In ka yan mashi bashi da za kai, to ka ba talaka, to shi ne ka bashi. To in ka bashi kuma sai ya saka ma da alkhairi, ya ce ai wannan karamci ya isa. Mutum ya ba shi ya ka, kuma shi ya baka dukiya, kuma sai wani ya zo wurin ka ya ce to a taimaka ka bani, in ka ba talaka ka bani. To saboda haka shi kaga wannan farala ce ta Allah da baiwarsa. Shi mawadaci in yayi alkhairi da dukiyarsa, to gaskiya ba wanda yake daraja wurin Allah. Shi yasa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo wurin manzon Allah suka kawo kuka, suka ce zahaba ahlud dusur bil ujur, masu dukiya sun tafi da ladaddaki ya rasulullahi. Talakawa suka kawo kuka, suna sallah kamar da muke sallah, suna azumi kamar da muke azumi, amma suna yin sadaka da sauran dukiyoyinsu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ah, kai kuma Allah ba ku abin da za ku yi sadaka da shi, in kun yi tasbihi kun samu ladan sadaka, in kun yi tahmidi kun samu ladan sadaka, in kun yi takbiri kun samu ladan sadaka. To sai ce da suka ci gaba da yi, sai su masu wadata suka ji abin da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa akan tahmidi da takbiri da sadaka da abu kaza sadaka ake samu, ladan sadaka ake samu. Sai suka ci gaba su ma suna yin takbirin, suna yin tahmidin.
Sai talakawan suka dawo manzo Allah suka ce, ah, ya Rasulullah, abin nan da ka gaya mana kace in mun ga sun yi sadaka da dukiyar su mi takabiri, mi tahmidi, mi tahlili, su ma sun ji suna yi. Sai ce kai, ita wadata farala ce ta Allah, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Saboda haka mawadaci in Allah bashi wadata, to falala ce, hanya ce aka bashi. Malamai na ce an bashi mabudin aljanna ne kawai, sai dai ya ki shiga. Saboda haka ana son ka riƙa ba da dukiyarka kuma kana jin daɗi sanda kake bayarwa, ba kana bayarwa ba kana jin haushi. Ka riƙa badawa da jin daɗin cewa kai fa Allah ya taimake ka ya baka, kana bayarwa, ba kai kake zuwa kana ansa ba. Duk sadda mai buƙata ya zo rinka ya ce ka taimaka mani, to ka gode ma Allah da ba kai ke da buƙata ba ka je wurin shi ka ce ya taimaka maka. Wannan sai sa ka riƙa ɗauka kana badawa. Kuma yana daga ladabi na ciyarwa, mutum ya riƙa ci da abin da yake so. Abin da kake so shi za ka ɗauka ka ba da. Allah yana gaya mana cikin Alƙur'ani ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu sakamako wurin Allah kyakkyawan sakamako ba sai kun ba da abin da kuke so. Abin da kai so sai ka ɗauka gaba da ba abin da muka yi so kamar kuɗi, ba abin da muka yi so kamar abinci, ba abin da muka yi so kamar tafiya. Abin da kaje kana so sai ka ba da. Lokacin da wannan aya ta sauka, kamar yadda masu tafsirai da yawa sun faɗi wannan, mafi yawan masu tafsiri in ka jiba lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, sai sun kawo wannan kissa ta Abu Talha. Shi Abu Talha sahabi ne na manzon Allah, yana da wata garka, garkar tasa ana ce da ta Bairaha ko Biraha ko Buraha. Ita dai wannan garkar tasa to tana kusa da masallaci. Abinda yasa yake santa tana kusa da masallaci ne. Ya ce saboda kusancinta da masallaci ko iqama aka yana cikin garkar sai ya ji. Kuma babban abin da yasa yake santa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga cikin garkai sai ya huta, kuma in yana son buƙatar ruwa yakan shiga cikin garkai sai ya sha ruwa. To wannan shi yasa yake son wannan garkar tasa. Sai Allah ya saukar da aya, Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu sakamako wurin Allah kyakkyawa ba sai kun ɗauki abin da kuke so kun bayar. To shi Abu Talha sai ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ko Allah ya sauka ma da wata aya Rasulullahi wanda ke cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu sakamako wurin Allah ba sai kun bayar abin da kuke so. Yace to ni manzo Allah sama duk abin da na mallaka duniyar nan ba abin da na so kamar wannan garke ta. To saboda haka ga ta nan na kawo ta wurin ka ya Rasulullahi, ka je ka ba wanda kake so dan kai ne wakilin Allah. To saboda haka duk wanda kake so ka ba shi ita, ka sa ta inda ka ga ya dace ya manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bakhin bakhin laka zaka malur rabihu. Manzon Allah ya ce farin ciki ya tabbata gare ka Abu Talha, hakika wannan dukiya ce wadda ka ci ribarta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ansa. Bayan ya ansa sai ya ce to ina horanka, kana da ƴan uwa? Ya ce ina da ƴan uwa. Kana da wanda kuke shaƙiƙai da la'abai da ƴaƴan am? Ya ce duk ina da su. Ya ce to ka je ka datsa ta a rarraba masu, ka gane ko? Sai manzon Allah ya da shi manzon Allah shine sarkin mai kyakkyawan nasiha ne, mai kyakkyawar siyasa ne. Yanzu yana da ƴan uwa, yana da ƙanne, yana da yayi, yana da ƴan uwa. Sai aka ɗauko wannan garkai mai kyau wanda yana ji da ita, sai aka kawo manzon Allah. Shi kuma manzon Allah sai ya tashi ɗauki wannan garkai sai ya ba wani sahabi ko ya rarraba wasu sahabbai wanda su shafi wannan Abu Talha din ba. Kaga yan uwan za su riƙa jin haushi, su riƙa cewa kaga muna da buƙata, amma ya ɗauki abin shi saboda san iyawa ya je ya kai wurin annabi, ga nan annabi ya je ya kai wa wa'ancan ko. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyakkyawan mu'amala shi sai ya ce je ka raba ma ƴan uwanka. Ya ansa amma ya je raba ma ƴan uwan shi, sai ya je raba ma ƴaƴan ƴan uwan shi da ƙannansa da yayyansa da ƴaƴan uwansa. Kaga aka huta. Mu Hausa sai mu ce inuwa giginya, ga na kusa an je an kai ma nesa. To saboda haka sai manzo Allah sama ce je kai ma ƴaƴan ƴan uwan shi a raba masu. Dan in ka ba dan shi dan uwanka, in ka tashi zaka yi alkhairi ka ba dan uwanka, to lada biyu ake samu, ga lada sadaka, ga lada sada zumunci. Wannan dan uwanka ne kuma ka bashi yana da buƙata, kuma sai ka samu lada sada zumunci, ga lada sadaka, ga lada sada zumunci, kuma ku ƙara zama lafiya da shi. Saboda ka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Ana son duk abin da kaji kana so to ka ibada shi. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu an ce yana son wani abu wanda suke ce malauzu. Can Laraba suna ambacin lauzu, muna ce mai nan kwaikwaye ko wani abu ne ko hannun ruwa da sukari, wani abu ne wanda suke ci yana haɗa shi da sukari. To shi duk cikin nau'in abinci ya fi son shi, to sai ya tattale mai kyau mai yawa sai ya ɗauka sai ya bayar. Sai aka ce masa kake sadaka da shi? Ya ce ni son shi nake, kuma Allah ya ce mana lan tanala birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. To sai ya tattale shi mai kyau sai ya ba da shi sadaka. Saboda haka akwai ta kissa da wani bawan Allah ana ce da shi Iyad, shi ya rashin lafiya, Fudail bin Iyad, Fudail bin Iyad. Shi Fudail bin Iyad sai ya rashin lafiya.
Da ya rashin lafiya, ka san al'adar ɗan adam, in ya rashin lafiya bai san abinci. To amma da ya warke kuma sai faɗa ya taso mashi, yana son abubuwa da yawa. To da ya tashi sai ya ji ba abin da yake so kamar kaza. A so kaza a mai farfesu da ita, a dafa ta. To an yi wannan, an so wannan kaza, an dafa, an roman gashi zai ci kenan, sai ga mai bara ya zo, a taimaka masa da sarƙa saboda Allah da Annabi, a taimaka masa. Sai ji an ce, tuno da wannan aya, Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu sakamako Allah ba sai kun ba da abin da kuke so. To sai ce ma matarsa a ɗauki wannan dafaffar kaza da yake so a je a bashi, ka gane ko? Sai ta ce abin da kana so ka aika an soma da kasuwa kaza kaza. Ta ce shi dai a ɗauka a ba da. Sai ta ce ka bari, nawa aka sauka? Zai ce an sauta kaza ne. Me aka kashe wajen dafa ta? An dafa kaza. Ce to ni zan bashi kuɗin kazai da kuɗin da aka kashe wani hidimar dafa ta, ka ci kaza. Sai ce to kawo. Sai ta ɗauko kuɗin ta ba da. Da aka ɗauko kuɗin aka ba da, sai ya ɗauka da kuɗin da kazai duka baki da sai ba mabukaci, ka gane ko? Sai ce ya ce Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Saboda haka sai ya bashi duka baki da ya ce mu muna neman sakamako ne wurin Allah, saboda haka duk abin da ka ga ka fi so to ka riƙa ɗaukar shi kana ba da. Mu ko yanzu sai mun ga abin da babu su, in abinci ne sai an ci an rage, an rasa yadda za a yi da shi, sai a ɗauka sai a kai ma, sai a je a kai ma masu buƙata. Shi da ran shi da lafiyar shi ya bi da abin shi ya ba da, to shi ne Allah ya buƙata, kuma shi ne ake so mutum ya kula da shi. Muna fatan Allah ya taimake mu da infaki fi sabilillahi, da ɗauka abin mu ba da saboda Allah, kamar yadda watan Ramadan ya koyar da mu. A darasin da watan Ramadan ya koyar da mu, ko in ce darussan da ya koyar da mu, a 'yan shekara za a yi ana magana cikin abin da watan Ramadan ya koyar, to gaskiya ba ya karewa, sai dai kawai a yi bakin abin da ya samu. Muna fatan Allah ya taimake mu da yin infaki fi sabilillahi da ɗauko abin mu ba da saboda Allah. Ba Allah ake ba ba, kanka kake badawa, kake ba. In ka ɗauki abu ka ba da, Allah na cewa lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tsoron Allah ka shi ke sa wannan abu ya tabbata wurin Allah. Muna fatan Allah ya taimake mu da yin infaki saboda Allah. Kuma ba sai duk abin da Allah ya baka kana ibada saboda Allah, ba wai sai kuɗi ba, ba sai masu kuɗi ba. Kana ibada lokacin ka saboda Allah. In ilimi Allah ya baka sai ka ba da saboda Allah. In Allah ya baka wata dama, kowane mutum yana da abin da zai ba da. In ƙarfi gare ka, kaga ɗan uwanka yana da buƙatar a taimaka mashi aiki, je ka sa ƙarfin ka taimaka mashi da shi. Kowane mutum akwai, ba mutum kwance zai ba ya ce ai sai masu kuɗi, sai masu hali. Kowa na da irin gudunmawar da zai ba da. Muna fatan Maulana Shehul Islam yana cewa in har ba ka da abin da zaka ba mutane, to ka kauce ga barin musu sharri. In ka kauce baka cuta musu ba ma, to kai musu alheri ai. Yadda ka gaza ga musu alheri, to ka gaza ga musu sharri mana. Saboda haka, amma mutum bai amfanar ba sai ya cutar. Muna fata Allah ya taimake mu, kuma Allah saka mu wannan gidan rediyo da talabijin da alkhairi mai suna Bakandamiya da kuma ma'aikatansa. Muna fata Allah saka musu da alkhairi yadda suke ƙoƙarin wayar da kan al'umma da kuma sa shirye-shirye waɗanda suke na addinin musulunci, da kuma Allah taimaka masu, Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى.